To a yanzu haka tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou shi aka naɗa a matsayin manzo na musamman wanda zai shiga tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin da ke mulkin ƙasar Burkina Faso bayan da suka yi juyin mulki a watannin baya. Idan ba ku manta ba, a watannin baya wasu sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar Burkina Faso wanda suka hamɓarar da gwamnatin farar hula a wannan lokaci, wanda kuma har kawo yanzu wannan sojoji suke jagorantar ƙasar Burkina Faso a daidai wannan lokaci. Tuni dai ƙungiyar ECOWAS take shiga take fita domin dai ganin wannan mulki na ƙasar Burkina Faso ya dawo hannun gwamnatin farar hula, wanda za a iya cewa har kawo yanzu abin ya ci tura. Ma'ana dai su dai wannan sojoji za a iya cewa sun kafe kai da fata wajen ganin sun hana gwamnatin farar hula dawowa kan karagar mulki a daidai wannan lokaci. Tuni da za a iya cewa sojojin sun ƙeƙasa ƙasa wajen ci gaba da mulki a ƙasar ta Burkina Faso, duk da za a iya cewa suna samun goyon bayan wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ne, amma dai hakan bai hana ita ƙungiyar ECOWAS kafewa wajen ganin wannan mulki ya koma turbar a dimokuraɗiyya, wato a mulkin farar hula ba kenan. Tuni da ƙungiyar ECOWAS a ci gaba da gwagwarmayar da take yi da kuma yaƙin da take yi wajen ganin wannan mulki ya dawo hannun gwamnatin farar hula, ta naɗa tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou a matsayin mai shiga tsakani tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma sojojin da ke mulki a ƙasar ta Burkina Faso, duka dai a yunkurin da ita ƙungiyar ECOWAS take yi na ganin wannan mulki ya dawo hannun gwamnatin farar hula. To a yanzu haka dai Alhaji Issoufou Mahamadou, tsohon shugaban wannan ƙasa ta Nijar, ya karɓi wannan wakilci, ko a ce ya karɓi wannan ragama hannu bibbiyu, kuma tuni ya tabbatar da cewa zai yi dukkanin mai yiwuwa wajen raba sojojin nan da ke mulkin ƙasar Burkina Faso da wannan gwamnati, domin dai gwamnati ta dawo hannun mulkin farar hula domin a ɗora daga inda aka tsaya. Idan ba ku manta ba, ko kuma mu ce ga dukkanin wanda yake bibiyar mun kawo muku rahoton da ke cewa a cikin wannan satin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum da sauran takwarorinsa shugabannin ƙasashe na nahiyar Afirka, musamman Afirka ta Yamma, wanda suke su ne a suke jagorantar wannan ƙungiya ta ECOWAS, sun gudanar da wani gagarumin taro domin dai shawo kan wannan matsala ta a karɓar mulki daga hannun sojojin ƙasar Burkina Faso da suke mulki a daidai wannan lokaci. Kuma an tattauna batutuwa da suka shafi sojojin ƙasar Gini Bissau da su ma ke mulki a wannan ƙasa. Kuma an tattauna batutuwa da suka shafi sojojin ƙasar Mali, su ma da suke mulki a wannan ƙasa ta Mali. Wanda kuma a wannan ziyara, ko a ce a wannan taro da aka gudanar, an samu halartar shugabannin ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka ta Yamma, wanda yake hadda shi kansa shugaban wannan ƙungiya, wato shugaban ƙasar Senegal, wanda shi ma ya samu damar halartar wannan taro. Kuma an samu halartar a tsohon, ko a ce shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Muhammadu Buhari, wanda dukkaninsu suka halarci wannan taro, wanda kuma dai dukkaninsu manufarsu za a iya cewa ita ce ganin an kawo ƙarshen mulkin dukkanin wani mulkin soji da ake yi a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma. Wanda za a iya cewa wannan ko shakka babu shine abin da su shugabannin na mulkin farar hula suka saka a gaba wajen ganin wannan mulki ya da hannun ɗan uwansu wanda yake zai ci gaba da mulki irin nasu na farar hula.